To jama'a, ga takaitattun labaran duniya daga nan FVM Hausa International, sunana Sahura Usman. Dubban Iraniyawa ne suka hallara a birnin Tehran na ƙasar Iran domin yi wa manyan jami'an tsaron ƙasar Ali Larijani da kuma Gulam Reza Suleiman jana'iza. Mahalarta taron sun taru ne akan tituna domin nuna ƙauna da girmamawa ga jami'an guda biyu waɗanda aka kashe. Ali Larijani shine babban jami'in tsaro na ƙasa, yayin da Gulam Reza Suleiman ke jagorantar Basij, wata babbar ƙungiyar jami'an sa kai ta Iran. An kashe manyan jami'an ne a hare-haren da aka kai a baya-bayan nan wanda Isra'ila ta kai Tehran a jiya, abinda ake tunanin zai iya ƙara dagula halin da ake ciki a yankin Gabas ta Tsakiya. Mahukunta Iran sun yi barazanar mai da kakkausan martani ga waɗanda suka kashe shugabannin guda biyu. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce ƙasarsa ba ta neman tsagaita wuta, sai dai kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Arakci ya bayyana cewa ya zama dole yarjejeniyar zaman lafiya ta shafi dukkan ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya, ciki kuwa har da Labanan da Yaman da Iraki da kuma Iran ɗin, domin samun mafita mai ɗorewa, in ji shi. Ya ce hare-haren Iran na mai da martani ne kan sansanonin sojin Amurka a yankin. Yana mai nanata cewa ba a kai hari kan fararen hula da gangan ba, ko da yake an sami wasu kurakurai da ba a rasa ba, in ji shi. Ministan ya ce shugaban Iran ya nemi afuwa daga ƙasashen yankin na Gabas Tsakiya kan yadda hare-haren suka shafe su, yana mai cewa neman afuwa alama ce ta daraja da kuma mutunci. Babban jami'i na hukumar yaƙi da ta'addanci na Amurka ya yi murabus daga mukaminsa. Joe Kenneth, wanda ya jagoranci hukumar ƙarƙashin shugaba Donald Trump, ya yi murabus ne daga mukamin nasa a jiya, wanda hakan ya kasance ɗaya daga cikin manyan rashin jituwa ga manufofin gwamnatin shugaba Trump a baya-bayan nan tun bayan fara yaƙi da Iran. Kent ya bayyana cewa Iran bata kasance barazana ba ta gaggawa, kuma bai ga dalilin goyon bayan wannan yaƙi ba, lamarin da ya sa ya ce ba zai iya ci gaba da wannan aiki ba. Wannan dai ya janyo suka daga magoya bayan Trump, yayin da shugaban ƙasar ya bayyana Kent a matsayin wani mai rauni a harkar tsaro. Wannan murabus ɗin dai ya ƙara tsananta rabuwar ra'ayi a cikin jam'iyya mai mulki ta Republican, musamman ma tsakanin masu goyon bayan shugaba Trump, inda wasu ke suka kan yaƙin yayin da kuma wasu ke maraba da shi. To ana shan takaitattun labaran duniya ne daga nan FVM Hausa International. To yanzu kuma sai Najeriya kan batun siyasa, inda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci dukan waɗanda aka naɗa a mukamai na siyasa da ke neman tsayawa takarar zaɓe a shekarar 2027 da su yi murabus daga nan zuwa ranar 31 ga watan Maris na shekarar 2026. Umarnin, wanda aka bayar ta hanyar wata sanarwa daga sakataren gwamnatin tarayyar, ya shafi ministoci da masu ba da shawara na musamman da manyan mataimaka da kuma manya-manyan daraktoci da manyan shugabannin hukumomi na tarayya. Umarnin da ya yi daidai da sashi na 88 kashi na 1 na dokar zaɓen Najeriya ta 2026 da kuma jadawalin hukumar zaɓe ta ƙasar, wato INEC. Hakan yana nufin tabbatar da gaskiya da kuma samar da daidaito a tsakanin masu neman tsayawa takara. Ƙungiyar Gamayyar Ƙungiyoyin Arewa ta yi Allah wadai da fashewar bamabamai da suka faru a Maiduguri, tana mai cewa hare-haren munanan ayyuka ne da ke nuna dawowar ta'addanci da barazana ga zaman lafiya a Najeriya. Coordinator ƙungiyar ta ƙasa Jamilu Charanci ya bayyana lamarin a matsayin wani yunkuri na mayar da arewa maso gabas cikin wani yanayi na rashin tsaro da kuma kisan gilla. Ƙungiyar ta jajantawa iyalai da kuma gwamnan jihar Baba Gana Umara Zulum da al'ummar jihar Borno, sannan ta roƙi shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta katse ziyarar da ya kai a birnin London tare da dawowa gida domin jagorantar matakan tsaro. Ƙungiyar ta kuma yi kira ga mazauna yankin da su kasance cikin shirin kota kwana tare da ba da haɗin kai ga jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya. To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran namu daga nan FVM Hausa International, a madadin Umar Abdullahi wanda ya haɗa mana sauti. A nan ni Saura Usman ke cewa da ku a kasance lafiya daga nan FVM Hausa International.